Cewa akalla mutane 30 ne suka mutu, ciki har da sojoji bakwai, a wani harin kwanton bauna da 'yan bindiga suka kai a wani ƙauye na jihar. Lamarin ya faru ne a yammacin jiya Litinin, a daidai lokacin da wasu rahotanni ke cewa sojoji sun kuɓutar da mutane kusan 50 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a yankin Bukuyum, duka dai a jihar ta Zamfara. Ga dai rahoton Abdu Halilu.
Rahotanni na cewa tun dai lokacin da aka samu labarin barayin dajin na ɗarma ɗamara domin tunkara jami'an tsaron da ke yankin, su ma jami'an tsaron suka yi nasu shirin domin tunkara barayin, sai dai barayin suka ma jami'an tsaron kwanton ɓauna. Honorable Sagir Mika Ilu Dan Gulbi, shugaban kwamitin tsaro da harkokin cikin gida a majalisar jihar Zamfara, na cewa.
Abin da ya faru jiya rana haka, na samu kiraye-kiraye daga al'umma yanki na daga can gefen wajajen wani gari da ake ce Makalgo, na cewa barayi suna taruwa wurin, sai Ali Kacalla da Damina suna taruwa wurin. To na yi ƙoƙarin communicating da su jami'an tsaro a lokacin da abin ke faruwa. Na kira shi kwamishinan 'yan sanda, ya yi mun reply na cewa suna security meeting tare da gwamna, kuma ni kira shi brigade commander na jiha, shugaban sojojin, sai ya mun text message na cewa in ba shi hint na abin da ke faruwa. Na tura mishi to very important dai ke ɗauki abin da ya kamata, abin da zai faru ya riga ya faru. Don sun taso tun daga can yammacin yar tasha ne suka ratso wannan dajin na gefen mutum ji arewa gare ta har suka shigo suka so shiga wannan gari na Kango inda wannan abin ya faru.
Bayan karan batta ƙarhen da aka samu tsakanin ɓarayin da jami'an tsaron a wurin da lamarin ya faru, kamar ko an samu salwantar rayuka ne? Sai Honorable ya ci gaba da cewa.
Sojojin lokacin da suka samu labarin cewa barayin sun taso magarin Kango, to ana tunanin ko Kangon za su shiga ko Dan Gulbi. To su ne wannan sojojin na Kango da 'yan sa kan garin haɗin gwiwa da su, don suke ta ƙoƙarin dai ganin cewa abubuwan ba su faru ba. To sai suka fita zuwa jeji don su tare su, don kada abin ya zo cikin gari, don kada abin ya ɓaci. Da suka yi ashe sun kwanta musu, sun kashe sojoji guda bakwai daga cikinsu, kuma sun kashe mutum 26, mutum tara suna asibiti yanzu haka.
Zuwa yanzu an da suka mutu an yi jana'izar su?
Eh, an yi jana'izar su yanzu, ba a jima da karewa da jana'izar su ba. A nan garin Kango, Kangon Garaci ta masarautar Ɗan Sadau da nan na Ɗan Gulbi.
Zuwa yanzu kamar yaya hankalin jama'a yake a wannan yanki?
Gaskiya, magana ta gaskiya, tsakani da Allah muna cikin tashin hankali. Don yanzu muna yake magana da kai ma, waɗancan ƙauyuka namu da ake can iyakanmu da Kebbi, irin Farin Ruwa, Getso, Ɗan Hayin Getso, duka tashin hankalin ya ɓaci, suna kuka, sun kira ni suna neman ɗauki. Komai nasu ya yanke na rayuwa, ko mutanen sun cycle na sun samu tsakiya, ba su iya fita su nemo abin da za su zo masu rufe wanda za su ci a rayuwarsu. Muna cikin tashin hankali gaskiya ba ƙarami ba.
Kamar yanzu akwai tunanin da ake na wasu matakai da za a ɗauka?
Ya kamata da jami'an tsaro su canza, idan sun ga wayar wanda sun kasancewa zai faɗa musu wata matsala ce ta al'umma, to su ɗauki wayar shi, ko ma me ake yi a saurare shi ne ke faruwa. Saboda ga lokacin da sun ɗaga wayoyin mu, insha Allah ta'ala ga ba a samu wannan abin da zai faru ya faru.
Wasu rahotanni na daban na cewa sojojin sun kuɓuta wasu mutane kimanin 50 da barayin suka yi garkuwa da su a yankin Bukuyum da ke jihar ta Zamfara. Mun yi kiran wayar kwamandan ta rundunar hadarin daji Sotari domin ji ƙarin bayani. To sai dai har lokacin da muke kammala wannan rahoto bai ɗaga wayar shi ba, kuma babu wata sanarwa da rundunar hadarin daji ta fitar game da faruwar wannan lamari. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a birnin Legas ta bayar da belin gwamnan babban bankin Najeriya na CBN da aka dakatar, Godwin Emefiele, kan kuɗi naira miliyan 20 bayan ya